محمد.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
وعلى آل الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين وعلى جميع الأنبياء والمرسلين. يا أحباب رسول الله صلى الله عليه وآله. Ya masu ya manzan Allah da iyalan gidansa tsarkaka da sahabbansa managarta, barkanmu da wannan gajeren raddi wa Malam Daurawa da za mu yi mishi akan raddin da ya ce ya yi wa 'yan shi'a, amma wannan gajere ne. Malam Aminu Daurawa, kamar yadda muka sani, ya an ta yawo da jawabinsa takaitacce a cikin karatunsa na Muwatta Malik, a inda ya tabbatar da cewa Ibn Abbas har ya mutu yana fatawa da halaccin mutu'a. To la'alla daga baya an kai mishi korafi saboda 'yan shi'an mu waɗanda sun san suna da dalilansu, ba a dogaro da ɗan salafiya ba ne, abin takaici ne abin da suke yi, suka dinga yawo da wannan makta'in cewa ga ma Malam Daurawa yana halaccin mutu'a, tare da a cikin ma maganganun nasa akwai iskali cewa irin mutu'ar da Abdullahi dan Abbas zai fatawa da ita ba irin wanda 'yan shi'a suke ba ne, amma dai wannan duk da haka 'yan shi'a suka yi ta yayin wannan. To shine a karatu na biyu ya yi magana yake ba da ansa cewa a sa musu wannan. To wannan na biyun ne sai karanta wasu ruwayoyi wa'anda duka jabu ne, a mahallinsu za mu yi musu raddi, wanda babban raddinsu shine na farko, babu wani hukunci da aka yi mai irin wannan a musulunci. Abun farin cikin shine babu ɗaya daga cikin musulmi da ya isa, inda ya isa ya zama malami, inkarin halaccin auren mutu'a a musulunci, cewa a wata fatara ta rayuwar zamanin Annabi sahabbai sun aikata mutu'a. Ba wani malami da isa inkarin wannan hashi. Wannan littafin da ke hannuna littafin Nawawi ne, sharhin Sahih Muslim ne a babin mutu'a. Ga abin da shi kanshi Nawawi ya rubuta, yake cewa babu nikahil mutu'a wa bayani annahu ubiha, da bayanin cewa ita mutu'a an halatta ta, thumma nusikha, thumma ubiha, thumma nusikha, wastaqarra tahrimuhu ila yawm al-qiyamah. Cewa babin mutu'a da bayanin cewa an halatta auren mutu'a, sannan aka sauke, aka kawar da halaccin, aka ainihin nasakhin shi, sannan aka halatta, sannan haramcin ya tabbata zuwa ranar alkiyama. Wannan hukuncin ba a taɓa yin irin shi a musulunci ba. A halatta, a haramta, a halatta, a haramta. Saboda me? Me yasa suka yi haka? Saboda karo da hadisai da suka yi yawa wanda suke son su kauce wa hakikanin wanda ya haramta, ba Allah da manzansa ba ne, Sayyidina Umar. Wannan ɗin su zan kawo a taƙaice, amma mufassal raddi yana nan, za ku samu a kafafenmu insha Allah ta audio. Babban dalilin da ke nuna wannan haramcin ba daga Allah da manzo ba ne, kuma hatta Imamu Ali da aka jingina an kirkirar masa aka sa a bakinsa ne, shine ga Sahih Muslim ne a farki hadisi na 15: حدثنا الحسن الحلواني حدثنا عبد الرزاق أخبرنا ابن جرير قال قال عطاء قدم جابر بن عبد الله معتمرا. عطاء yake cewa Jabir bin Abdullah ya dawo daga umara, faji'inahu fi manzili, sai muka je muka same shi a gidansa, fasa'alahu alqawmu an ashiya thumma dhakaru almut'ata. Mutane suka dinga tambayar shi abubuwa daban-daban. A cikin tambayoyin sai suka ambaci mutu'a. Mai Jabir ya ce? Sai Jabir ya ce istamta'ana ala ahdi Rasulillahi wa Abi Bakr wa Umar. Mun yi mutu'a a zamanin manzon Allah da zamanin Sayyidina Abubakar da Umar. A ruwan da ta biyo baya, haddasani Muhammad bin Rafi حدثنا عبد الرزاق أخبرنا ابن جرير أخبرني أبو الزبير قال سمعت جابر بن عبد الله يقول, ya ce na ji Jabir bin Abdullah yana cewa kunna nastamti, mun kasance muna mutu'a, saboda mutu'a biyu ne, akwai hajjin tamattu'i, akwai mutu'a na mata. Ta yi wani ya ce Jabir abin da yake nufi a can shine hajjin tamattu'i, wanda Ahlus Sunna sun saba wa Umar, tare su biyun ya haramta.
Amma suka saba mai a hajjin tamattu'i suka dinga yi, amma na mutu'an mata sai suka bi umarninsa. Shine a nan gurin Jabir yake so ya fito da abin fili. Jabir yake cewa ya ji Jabir yana cewa kunna nastamta bil qabdati min at-tamri wad daqiq, mun kasance mukan yi mutu'a, sadakin da mukan bayar damƙi ne na dabino, in muka sa hannun mu tafi guda muka damƙa, mukan bayar a matsayin sadaki, wadda ko garin alkama. Na me? Sai ce al'ayyam, na wasu ranaku, na wasu kwanaki, ala ahadi rasulillah, wannan din mun kasance muna yi. Wa Abi Bakrin, da zamanin Sayyidina Abubakar, hatta na anhu Umaru, hawa Umar ya hana. Kaga yanzu kowa san na kwanaki, me ake nufi da na kwanaki? Auren mutu'a ila ajalin musamman. Ya kawo ya ce Umar din ya hana ne fi sha'ani Amru bin Haris. Wannan din ya isa, saboda ina so in ƙara tabbatar da cewa su bi ne ya haramta. Wannan littafin da ke hannu na shi ake cewa Ad-Durrul Mansur fi Tafsir bil Ma'sur na Jalaluddin Suyuti. Zaka gani a cikin tafsir wannan aya yake cewa akhraja Ibn Abi Shayba an Sa'id bin al-Musayyib qala naha Umar anil mut'ataini. Umar ya hana me? Mutu'a biyu, mutu'atin nisa wa mutu'atul Hajj. Su biyu ya hana. Kenan wa ya hana? Saboda ya za a yi a ce su Jabir bin Abdullah, kaga ba Abdullahi dan Abbas kaɗai ba ne. Jabir bin Abdullahi Ansari ya ce sun kasance suna mutuwa a zamanin Annabi da zamanin Sayyidina Abubakar da zamanin Umar, kuma Umar ne ya hana. Ga wannan yana ƙara tabbatarwa cewa Umar ya hana mutu'a biyu ne har zuwa. Kuma maganar Ibn Abbas da zan cike da ita, shi a wajen shi Ibn Abbas a cikin Durrul Mansur, mutum ya je tafsirin aya ta 24 na Suratun Nisa, wadan Allah ta'ala fa mastamta'tum bihi min hunna fa'atuhunna ujurahunna farida. A cikin tafsirin wannan an za a gani ga abin da ya fitar. Akhraja Abdurrazzaq wa Ibn al-Munzir an tariqi Abba an Ibn Abbas qala, Abdullahi dan Abbas yake cewa yarhamullahu Umara, ka Allah ji kan Sayyidina Umar, yana nema mai gafara. Yarhamullahu Umara, ma kanat al-muta illa rahmatan min Allah rahima biha ummata Muhammadin, ولولا نهيه عنها ما احتاج إلى الزنا إلا شفا. Yake cewa rahimallahu Umara, kai to Allah ya ji kan Sayyidina Umar, yayi kuskure da ya hana auren mutu'a, Allah ya halatta ya haramta. Yace ma kanat mutu'a illa rahmatan min Allah, auren mutu'a ba wani abu ne face rahama daga Allah, rahima biha ummata Muhammadin, wanda Allah ya ji kan al'umman Muhammadu da shi dan ya raba su da zina. Yace walaula nahyahu anha, da ba dan Umar ya zo ya hana auren mutu'a ba, mahtaja ila zina illa shafa, da ba mai buƙatuwa zuwa ga jini sai ɗan tsurut na mutane. Haka ya ci gaba da bayani. Abin da zan rufe da shi a nan shine za a ga hatta ɗansa Ibn Umar yana cikin waɗanda suka saba mai a wani hanin. Ta yi wani ya ce to ai Sayyidina Umar sahabi ne, don haka tunda sahabi ne an ce alaikum bi sunnati wa sunnatul khulafa'ur rashidin ko, to mu kadai ne muke saba mai. Shi Sayyidina Umar biyu ya hana, ya ce mata atani kanata ala ahdi rasulillah wa ana anha anhuma wa uaqibu alaihima, mata'atul Hajj wa mata'atul nisa. Mutu'a biyu sun kasance a zamanin Annabi, amma ni daga yau na hana. Ana yin su kuma zan yi punishment akan duk wanda ya mutu'an haji da mutu'an mata. Wannan littafin da ke hannuna Sunanin Tirmizi ne, ka je babu ma ja a tamattu'i, babin da ya zo akan tamattu'i, za a ga hadisi daga Dahak. Wannan hadisin shine hadisi na 725. حدثنا عبد بن حميد أخبرني يعقوب بن إبراهيم بن سعد أخبرني أبي عن صالح بن كيسان عن ابن شهاب أن سالم بن عبد الله حدثه أنه سمع رجلا من أهل الشام.
Ya ba shi labarin cewa ya ji mutum daga cikin mutanen Sham, wa huwa yas'alu Abdullahi bin Umar, yana tambayan Abdullahi dan Umar an tamattu bil umrati ila al hajj, kan hajjin tamattu'i wanda Sayyidina Umar su bin ya hana. Fa qala Abdullahi bin Umar: hiya halalun. Abdullahi dan Umar ya ce, a halas ne abunka. Fa qala Shamiyu, sai mutumin Sham din ne ya ce, inna abaka qad naha anha, ya zaka halatta alhali babanka ya hana? Fa qala Abdullahi bin Umar, sai Abdullahi dan Umar ya yi ma baban tawaye, ya ce, ara aita in kana abi naha anha, ya kake gani dan babana ya hana ta, wa sana'aha Rasulullah, kuma manzon Allah ya aikata, a amru abi yuttaba am amru Rasulullah? Shin horon babana za a bi ko horon manzon Allah? Fa qala rajulu: bal amru Rasulullah. Mutum ya ce, a horon manzon Allah za a bi. Fa qala: laqad sana'aha Rasulullah. Ya ce, to annabi ya aikata. Haza hadisun hasanun sahihun. So ina ganin wannan din ya isa a saurari cikakken bayani akan mutu'a. Ina jin wannan kuma malam ku ɗaura, ku tura wa mutane, ya zama martanin Malam Aminu Daurawa akan abin da ya kiraye shi da raddi wa 'yan Shi'a. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tahirin.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
wa Wa ajil faraja.